Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Cikin haɗin baki, dakarunsa suka ce, "Mun amince da haka kuma mun sallama rayuwarmu don cika wannan buri." Lokacin da su Kumar ke wannan bayani, dakarun birnin Sin na can a tsaitsaye a bayansu. A bakin ƙofar birnin duk suna hango su, amma ba sa jin abin da suke faɗi, face aman amsa kowar muryoyinsu. Nan take aka buga tambarin yaƙi, nan fa kowane ɓangare ya zabura, mahaya suka sukwani dawakai, ‘yan ƙasa suka ruga da gudu, ana ta kwarara ihu, ƙoƙari ake kawai a haɗu a tsakiya. Wohoho, inda mutum na tsaye a gefen wannan filin yaƙi yana kallo, dole ne ya razana ya ɗimauce domin tsammani zai duniya ce gaba ɗaya za ta naɗe. Aikwa ko da aka yi mugun gurmutsi a tsakiya, sai karafniya ta fantsama, aka fara sassaɓar kawuna da sassan jiki ba ƙaƙƙautawa. A wannan rana an yi yaƙin da ba a taɓa yin kamarsa ba a tarihi, irin wanda ba a taɓa yin makamancinsa ba, domin sai da dakarun birnin Hindu suka zamo tamkar shaiɗanu, domin sun ƙi su gaji kuma suka yi ta ɗaukar rayuka tamkar mahaukatan kuraye sun shigo gari. Har lokaci ya yi aka buga tambarin tsaida yaƙi, amma sai dakarun birnin Hindu suka ƙi ja da baya. A lokacin ne ma suka ƙara jin ƙaimi tamkar sannan aka fara yaƙin. Yayin da bala'i ya kai bala'i, kora ta kai kora, sai dakarun Sin suka fara yadda makamansu suna gudu, da kansu suka buɗe ƙofar garin, suka faɗa ciki da gudu. Nan fa dakarun Hindu suka rufa musu baya har cikin gari. Lallai wuya ta yi wuya, tun daga shi an koro mutum har gida. Wasu ma cikin tsofaffin rijiyoyi suka dinga faɗawa don su ɓoye kansu. Wasu kuma suka dinga shigewa cikin gidajensu suna banko ƙofa. Sarki Mahalat da sarkin yaƙi Kumar suka dangane har can cikin gidan sarkin Sin, inda suka kama shi suka sare masa kai. Ko da gangar jikinsa ta sulale ƙasa ta faɗi, sai suka ji an rusa ihu. Take wata ƙofa ta buɗe, sai ga wata sankaceciyar kyakkyawar mata ta fito a guje. Da zuwa ta faɗa kan gawar sarkin Sin ta fashe da kuka. Nan take Kumar ya ɗaga takwabinsa da nufin zai sare matar. Sai sarki Marhat ya hana shi ya ce, "Ya kai Kumar, don me za ka kashe irin wannan kyakkyawar sura? Lallai wannan ganima ce ta kaina, shiga na mini da ita wancan ɗakin." Nan take Kumar ya kama matar da ƙarfin tsiya tana ihu ya shigar da ita cikin ɗakin. Shi kuma sarki Marhat sai ya shiga ɗakin ya kulle ƙofar bayan Kumar ya fito. Kumar ya tsaya bakin ƙofar ɗakin yana gadi, yayin da ya ta jin ihun matar, daga can kuma sai ya ji ta yi shiru kamar an yi ruwa an ɗauke. A daidai wannan lokaci ne sarki Marhat ya fito daga ciki yana gyara wandonsa, kuma ya dube shi ya murmushi ce, "Ka kashe ta ne?" Malhat ya ce, "Ban kashe ta ba, ya kai Kumar, ka yi sani cewa daga yau Sin ta zama tamu, kuma gidan nan ya zamo gidan shaƙatawa ta. Ka naɗa wakilinmu ya shugabanci mutanen Sin. Lallai gobe nake son mu kama hanyar gida." Kumar ya ce, "An gama ya shugabana, kai ne sarki guda mai manyan birane, yau ka zama mai Hindu da Sin." Malat ya bushe da dariya sannan ya rungume Kumar cikin tsananin farin ciki. Lokacin da sarki Malhat ya zo nan a tunaninsa, sai hawaye ya zubo masa, ya shafa wani zoben zinari da ke hannunsa, sannan ya dubi Kumar ya ce, "Yanzu me yasa ka ɗauko ɗan matar birnin Sin ka kawo shi nan ƙasata ba tare da sani na ba?" Kumar ya rasu ne ce, "Ya shugabana, ai ba ɗan matar sarkin Sin ba ne, ɗanka ne, tun da kai ne kai wa uwarsa ciki aka haife shi. Ka sani cewa kai ne ka yi mata fyaɗe kuma aka yi sa'a ciki ya shiga." Cikin fushi sarki Malhat ya ce, "Don me ka ƙi bin umarnina? Ai cewa ne ka ɗauke shi daga birnin Sin ka kai shi birnin Kisra ka ɓoye." Kafin Kumar ya buɗi baki ya ce wani abu, sai boka Zabarus ya tara numfashinsa ya ce, "Ya shugabana, kar ka manta cewa wannan yaro fa yanzu ya zama jininka, ko kana so ko baka so, kuma dole ne ya zauna kusa da kai a ƙa'idar dokar tsafinmu, sai dai ba shi da halin gadon karagarka Ni ne na ce Kumar ya dawo da yaron nan birnin. Yanda Sarki Malhat ya ji wannan batu sai jikinsa ya sanyi, ya kasa cewa komai. Daga can sai dubi Boka Zabarus da Kumar ya ce, "Na roƙe ku don girman teku kada ku bayyana wannan sirri ga iyalina sai bayan mutuwata." Cikin haɗin baki Kumar da Zabarus suka ce, "Mun yi alƙawari za mu ɓoye wannan sirri daga yanzu har zuwa lokacin da ya dace." Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Malhat da su Boka Zabarus, amma kafin su rabu sai da sarki ya nemi taimakon Zabarus akan Gimbiya Manisha, don ya fi son a ce ita ce ta zama sarauniyar Hindu. Shi kuwa Boka Zabarus sai ya ce ai ba zai yiwu ba, domin in ya haka ya karya dokar tsafin gidan, dole ne a bar kowace ta yi iyayenta, in ya so ƙoƙarinta ya kai ta ga samun gaci. A can cikin daji kuwa, lokacin da Manisha ta ruga cikin daji da su Gurzal suka rufa mata baya, sai suka yi ta gudu har suka yi tafiya mai nisa. A sannan ne suka gaji likis, bisa dole suka zube ƙasa suna haki da hutawa. A wannan lokaci dare na biyu ya fara shiga, kuma tafiyar da ke gabansu ba ta wuce ta sa'a ɗaya ba su shiga cikin birnin Tofal. Suna cikin wannan hutawa ne Gimbiya Manisha ta dubi Gurzal ta ce, "Ya kai Gurzal, sanar da ni labarin kamana." Kurji wannan tambaya sai jikin Gurzal ya yi sanyi, fuskarsa ta faɗa da damuwa ƙarara, ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, "Ya shugabata, ki sani cewa uwata ta mutu lokacin da nake da shekara 6 a duniya. Sau ɗaya na taɓa ganin mahaifina, amma ban san kamanninsa ba, domin sa'ad da ya kawo mana ziyara ya rufe fuskarsa da hular ƙarfe a yayin da mahaifiyata ke kan ciwon ajali. Abin da ba zan taɓa mantawa ba shine ubana gawurtaccen sarki ne, kuma a gabansa uwata ta rasu, har ya cire wani zoben zinare da ke hannunta ya sa shi a ɗan yatsansa. Ko yau ko gobe idan na ga wannan zoben sai na shaida shi. Lallai kuwa duk wanda na ga zoben a hannunsa shine ubana. Bayan mutuwar mahaifiyata sai wannan sarki ya rungume ni yana kuka, sannan ya ce da ni, 'Ya kai Gurzal, hakika kai ɗana ne, kuma ni sarki ne babba a duniya, amma abin kunya ne na kai ka gidana domin ban same ka ta hanyar aure ba. Ka gafarta mini, hakika a nan zan rabu da kai, kuma bana fatan na sake saduwa da kai daga yau har zuwa ƙarshen rayuwata.' Yana gama faɗin hakan ya janye jikinsa daga nawa ya miƙe ya nufi hanyar fita. Ni kuwa sai na ruga gare shi, na riƙe ƙafafunsa tamau da ƙarfi, na rushe da kuka ina cewa, 'Kar ka tafi ka bar ni ya abbana, ka tuna cewa yanzu ba ni da kowa sai kai.' Nan take tausayi ya kama shi har ya ɗauke ni zai tafi da ni, sai ya fasa, ya tunkuɗe ni na faɗi ƙasa. Shi da dakarunsa suka fice da sauri daga gidan suka bar ni ina ta sheƙa kuka. Daga wannan rana ban sake ganin mahaifina ba har kawo yanzu. Ban san a inda yake ba, kuma ban sani ba ko yana raye ko ya mutu." Sa'ad da Gurzal ya zo nan a labarinsa, tuni idanunsa suka ciko da hawaye. Ko da ya ɗago kai ya dubi Gimbiya Manisha, Sunil da Rajib da jarumi El Najib ba, sai ya ga su ma duk hawaye suke zubarwa saboda tausayinsa. Gimbiya Manisha ta share hawayen idanunta ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Ya kai dan wana, na yi maka alkawari in dai na zamo sarauniyar Hindu sai na taimaka maka wajen nemo mahaifinka a duk inda yake." Kurjin haka sai Gurzal ya murmushi gami da godiya. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, Manisha, Sunil, Rajib da jarumi El Najib suka miƙe suka ci gaba da tafiya. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka yi kicibus da wani irin gabjejen gwaggon biri a gabansu mai tsananin girma irin wanda ba su taɓa gani ba. Ɗaure a jikin bishiya kuma tsirara, Gimbiya Badura ce. Gwaggon birin na shirin yi mata fyaɗe ne. Kwance a ƙas kuma a mace a gefe guda abokan tafiyar Gimbiya Badura ne. Ko da gwaggon birin nan ya ji motsi a bayansa sai ya waigo ya yi arba da su Gimbiya Manisha. Nan take ya yi kururuwa wadda ta firgita su Manisha, suka ɗimauce suka kasa motsi. Shi ko gwaggon birin sai ya rugo gare su da nufin murƙushe su. To masu sauraro, shin wannan gwaggon birin zai samu nasarar hallakar da su Gimbiya Manisha? Yaushe ne Gurzal zai gano mahaifinsa? Waye zai ci gasar faɗan da za yi tsakanin jarumin da Manisha ta samu da wanda Badura ta samu? Shin za su iya zuwa birnin Tofal su dawo birnin Hindu kafin shigar dare na uku? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce mu haɗu a littafin Dare Uku littafi na biyu domin jin ci gaban wannan Ƙasaitaccen labari. Sai ne jarumi El Najib da na jagoranci karanta muku littafin. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura shahararren littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan ba fa sai kun ta wani wahalar da kanku ba. Za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.